Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassada da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Shawarata, ka haƙura da ita, ka rabu da ita kuma na har abada babu kai babu ita.
Amma me yasa ka faɗa haka?
Saboda ni ne nake santa, ni na naci da ita, kuma ni ma aurenta nake so in yi.
Ina lallaba ki kuma ina bin komai a sannu. Ba zan taɓa yadda na rasa ki ba, Safina. Ko da a ce za ki ce ba kya so na, wallahi ba zan rabu da ke ba. Kuma zan yi ƙoƙarin yin yaƙi da duk wani wanda yake ƙoƙarin shiga tsakanina da ke.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba.
Kan me za ka zo ka bigen da kura?
Dan Allah ka haƙuri.
Wannan yi haƙuri. Dan Allah wuce can, dama hakuki masu ruwan nan.
Dama ba da sanin ne maka ba.
Dan Allah can wannan ba da sanin ka ba, dama hakuki masu ruwan nan.
Bashir, Kamal abokinka ne. Kada ka bari mace ta wata raba.
Maganar gaskiya ko? Ba zan iya rabuwa da ita ba.
To in shi ma ba zai iya haƙura da ita ba?
Shikenan, sai a fafata, kowa ya kwaci kansa.
Ranar da ya zuwa kuka da shi?
Bai ce min komai ba, kawai tashi ya fita.
Kaga hakan yana nufin bai janye ba.
Ni ma ai ban janye ba kuma ba zan janye ba.
Yanzu ya magana aikin namu? An samu location, ina so zuwa jibi zan tura ma kuɗin aiki.
A'a. Kar ka sa kuɗi, ka dakata tukunna.
Ban gane ba. Kadda wannan abin ya shafi aikin mu.
Ba damuwa, kar ka damu. Ba matsala, ba zai shafa aikin ba.
Akwai damuwa.
Maganar gaskiya akwai damuwa. A halin yanzu ba da nutsuwa, san ba zan samu sukuni ba idan ban je na ganta ba.
You see?
Wannan ya guda ma kuke masu ruwan nan.
Kai? Usaini, lafiya?
Dan ki yana tafiya bigen da kura fa.
To ai na ji ya baka haƙuri, sai ka haƙura mana. Na san ana jiran ka a ofis, ka tafi. Kai haƙuri ka ji?
Na gode Hajiya.
Kai haƙuri.
Na gode.
Kamar kai ne na ga ka taimaka wa wata baiwar Allah a can layin na baya ko?
Za ta iya ni ne.
Kai ne mana. Na ji daɗin abin da kai sosai.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Eh, ni ce Fina. Taimako na me? Ok, muna nemo taimako ga masu buƙata ga kuma marasa lafiya, amma sai mun tabbatar. Shikenan. Ku taho gidan rediyo ranar Asabar, amma ku biyo da katin asibiti. Na gode. Sai an jima.
Ba dai ke ce ma'aikaciyar gidan rediyon nan ba?
Ni ce.
Wallahi ina buƙatar taimako, don Allah ki taimaka mana.
Taimako kuma?
Eh mana, ina da mahaifiya, ni ne nake kula da ita, kuma kin ga 'yan sana'ar tamu. Yanzu haka akwai magungunan da aka rubuta mana kuma babu da yadda zan yi saya.
Allah sarki. A wace unguwa kuke?
A Kabuga nake.
Ni ma a can nake. Mu je in ga gidan naku. Ah, gudan ruwan taka fa.
Eh, akwai wani mai kanti a nan baya, zan je in bashi ajiya sai mu ci.
Ok, ba damuwa.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda aka
Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa iya haƙura da ita ba wallahi.
Da yare mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo.
Kana ina?
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Wa alaikum salam, maraba. Wa muke? A'a, sani da zuwa. To shi kuɗa mata tabarman mana ko? Sani da zuwa.
Bismillah.
Zauna. Sani da zuwa. Yawwa, sannu a bane tsuguna daga nan ma. Ayyo Allah, sani da zuwa ko? Sani da zuwa. Yawwa, ina gajiya. Kuna nan kalan? Ya aikin?
Sannu sannu, sai dai ban gane ta ba, surukar tawa ce ko?
A'a, ba ita bace. Wannan ta zo ta taimaka mana. Ita ce take aiki a gidan rediyo. Na gaya mata irin halin da muke ciki, muna buƙatar taimako. Sai ta ce to ba za ta zo gidan mu ta ga zahiri.
Allah sarki, sannu kin ji?
Yawwa mama, menene matsalar ku?
To, yannan matsalar mu dai bata wuce yaron nan ya samu abin yi ba. Domin na tabbatar idan ya samu abin yi zai taimaki kanshi, ni ma zai taimake ni. Wallahi shi ne kaɗai damuwar mu yanzu.
Haka ne mama, kin san aiki, samun aiki a wannan lokacin abu ne mai wahala, sai an haɗa da addu'a.
Addu'a kam ana ta yi bakin gwargwado, wallahi ana ta addu'a to. Za a gajiya ba dai.
To mama, ga wannan, ayi haƙuri.
A a a a a. Yan nan.
Amma insha Allah nan gaba duk wata matsala idan ta taso a sanar da ni. Ko ta fi ƙarfi na, insha Allah za a faɗa wa mayan Allah za su taimaka.
Duba ka ga irin wannan kuɗi, yan nan, wannan kuɗi ai sun yi yawa. A a. Ikon Allah. Allah ya saka miki da alkhairi, kin ji yan nan? Allah ya miki albarka, Allah ya sa a gama lafiya, kin ji?
To mama, zan tafi.
A har za ta tafi ka mata ruwa ba kuma ka gani.
Ki tsaya kawai ruwa.
A'a, ba komai mama, na gode.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Na gode sosai da irin wannan abin alkhairin da kika yi mana. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin, ba komai.
Rayuwa tana ba mu abubuwa masu yawa. Wasu kan zauna a cikin kwakwalwarmu, wasu kuma a zuciyarmu, wasu a cikin idanuwanmu. Na tabbata wannan shine taɓa miki zuciya kuma shine mafi tasiri.
Ko kusa ko alama. Gidanku ya tuna min wata rayuwa da na taɓa yi a baya ne. Akan wata kalma ɗaya da mahaifiyarka ta faɗa, wacce na daɗe ina kewarta. Na rasa mahaifiyata tun ina ƙarama. Duk duniya ba abin da nake son gani da ya wuce na ga yaro yana kula da mahaifiyarsa.
Ne miki jajen rashin mahaifiyarki, sannan kuma na gode da yabanki.
Zan yi alfahari da kai tunda har ka samu shaida wurin mahaifiyarka. Ba ni wayarka in sa ma lambata.
Na gode sosai.
Za ka samu nasara a rayuwarka yadda baka zata ba. Kai dai ka ci gaba da saka wannan tsohuwar taka farin ciki. Rayuwa ba za ta taɓa baka kunya ba. Yanzu ni da kai ba shamaki. Idan da akwai wani abu, kawai ka taɓo ni. Ga lamba ta nan na baka. Na gode, sai an jima.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Albishirin ku jama'a masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa Na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk dai a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 08037036836. Mu ne na ɗaya, lamba ɗaya, domin samun muku da kayan wutar lantarki na zamani.
Ko kenan ne gidan? To insha Allah ne kuma zaki same ni da cika alƙawari, zan zo insha Allah.
Zo na kashe ki yarinya, zo na kashe ki, yi mini rawa. Zo na kashe ki yari. Kai, ka san Allah, idan na sace ganin ka da yarinyar nan a nan ƙofar gidan, wallahi sai na marmashe ka.
Dan Allah ka haƙuri, kakka raba ni da ita, ina son ta wallahi.
To ina zuwa, saurare ni.
Magana ɗaya. Magana ɗaya.
Yarinyar nan da nake so, yar gidan oga ya wuce. Eh? Wallahi. Kuma ka san yadda suke da oga, da mu ma dukkan mu yan garejin mu ba ma ga maciji da shi, gaba ce mai ƙarfi a tsakaninmu da shi.
Shahararren kamfanin nan, wato Kano Films and Comedy Entertainment, sun shirya muku wani ƙayataccen fim mai dogon zango mai suna Magana Ɗaya.
Magana ɗaya, magana ɗaya.
Lafiya?
Motar nan ce kaga sai wani ƙara take mun kakakakaka.
Ƙara?
Na rasa yadda zan yi, wani kal kal kal.
Ana nema a kashe injin mota. Dole sai ka dawo kana amfani da man Amasco Vital 2000 SL, saboda shi kaɗai ne yake ɗauke da ingantattun sinadarai.
Ka ji mota ta yi laushi, ta yi daɗi, inji kaman sabo. A injin man Amasco ɗin nan da shi zan dinga amfani kawai.
Kai laya ka sa wuya ka sara ta bage a wuya.
Kana jina?
Eh.
Ka kalli, ka duba darajar tsohonka da kake kaunan nan.
Eh.
Mai furfuran nan.
Eh.
Ka duba ta bawan Allah nan, kai mana adalci.
Wannan fim ya ƙunshi barkwanci, soyayya, son zuciya, riƙon amana, ga kuma wata turka-turka a tsakanin wasu gareji guda biyu.
Waye ubanku a nan Najeriya?
A Maiduguri yake baba na.
Inda ake tafka hamayya tsakanin garejin Oga Tsito da garejin Ya Ujarfa.
Ina dan tsitan tukuna? Ogan
Baya nan, sai me?
Billahi lazi ku kiyaye ni.
Duk lokacin da zaka kwanta ka dinga addu'a.
Ni zaki koya wa addu'a? Mutumin da kullum in zan kwanta sai na karanta tahiyya bakin salihina kafa 300.
Kaga a ƙofar garejin mu haka na kanta wani ya ajiye ta a babur mai kafa uku. Tana fita sai na ga wani ya ɗauke ta a dan kanariyar mota. Ƙarya kake. Ni matata ni nake kai ta makaranta. Au, abin naka ya da kaina ma da iyalina.
To ai nan harkar mota ake, nan gareji ce, ba harkar iskanci ake ba. Ka je can ka kare da sabon garin ka.
Magana ɗaya.
Magana ɗaya. Magana ɗaya.
Rubuta labari Kawo na Legas Kabara. Manajan shiri Murtala M Square tare da Mubarak Sani Rashid.
Wallahi iyalin zan ba su gane shi ne ba. To wallahi sai na kashe shi. To eh, saboda duka rugu rugu zan yi da shi.
Eh, zan gaya masa.
Ina zan same shi?
To yanzu da ka a garin na akwai inda ba sama da shi?
Zan ji mun zane irin nan.
Mutumin da ya je gurin sai ya ce ga nan lawan ne aka watse.
Magana ɗaya.
Kace kuɗi daga Lagos. Ka ce kawai a Lagos ɗin kai dan iska ne kawai.
Dan iska baba.
Don ba dan iska ba ka dinga yi. Ka ɗauko a tun daga Lagos.
Baba.
Har Kano.
Wallahi baba kuɗi sai da ingiza suke ma, dukiya ce fashin fuɗe.
Sai dai adda.
Eh?
Kalli ba. Ina jibo.
Ga ni baba.
Ubanka ya ci kan kare da kuɗi.
Magana ɗaya. Shiryawa Muktar Kabara. Magana ɗaya. Bada umarni Aliko Musak.
Aliko Musak.
Magana ɗaya zai rinka zuwa muku a babbar tashar mu ta YouTube mai suna
Haske Biyu TV.
Haske Biyu TV da duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a babbar tashar mu mai suna Haske Biyu TV.